إنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce fastaftihim, ka tambaye su. Wato wannan khitabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kamar yadda ya buɗe surar da cewa fastaftihim ahum ashaddu khalqa, nan kuma ƙarshen maqta'in suran kenan ya ce fastaftihim, ka tambaye su, ali rabbikal banatu wa lahumul banun, shin Ubangijinka yana da 'ya'ya mata, su kuma suna da 'ya'ya maza? To wannan bayan kissoshin annabawa da bayanin yadda suka yi kira zuwa ga kaɗaita Allah jalla wa'ala, da kuma irin kirarin ban girma da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, da tsarkake su da Allah ya yi, da yi musu gaisuwar aminci wadda take wanzazza a cikin mutanen ƙarshe, da kuma bayanin cewar suna daga cikin masu ihsani domin sun kasance masu imani da Allah, masu kaɗaita shi da bauta, masu tsayuwa akan ɗa'arsa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi waɗannan kafiran, shin Ubangijinka yana da ‘ya'ya mata ne, su ka suna da ‘ya'ya maza? To wannan farkon daban waɗanda suke na ruguza tauhidi da rashin ganin girman Allah da irin mazhabobin mushrikai. Suna da mazhabobi daban-daban. Daga ciki shine danganta ma Allah ‘ya'ya mata, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da ‘ya'ya mata. To shine Allah ya ce ka tambaye su, Ubangijinka yana da ‘ya'ya mata, sun san shin Ubangijinka ‘ya'ya mata gare shi, su kuma suna da ‘ya'ya maza? Wato kun keɓance shi da abin da ku a wajenku ba kwa, wato kuna ƙinsa. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idan aka yi ma ɗayan su bishara da ‘ya mace, sai ka ga fuskarsa ta yi ni a cikin, ta yi baƙi ƙirin, yana baƙin ciki. To abin da ba kwa so a danganta gare ku, kuma kuke danganta shi ga Allah, kuke danganta shi ga Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sa'a ma yahkumun. Sannan Allah ya ce am khalaqnal mala'ikata inatha, ko ko mun halicci mala'iku wato ‘ya'ya mata, mun halicce su, mun mayar da su mata, mun halicce su a matsayin mata, wahum shahidun, alhali suna shaida, suna gani lokacin da Allah ya halicce su. To kaga tabbas ba su ga lokacin da Allah ya halicci mala'iku ba. Ala, sannan Allah ya ce kuma ku faɗaka ku ji, innahum min ifkihim la yaquluna waladallah. Su fa saboda ƙirar su ga Allah, lallai suna cewa Allah ya haifi ‘ya'ya, wa innahum lakadhibun, kuma su lallai haƙiƙa maƙaryata ne. Astafal banati alal banin, shin Allah ya fifita mata ne akan maza? Ya fifita ‘ya'ya mata ne akan maza da har wato kuka danganta ‘ya'ya mata a zuwa gare shi? Malakum kaifa tahkumun, me ke gare ku? Ta yaya kuke irin wannan hukunci? Wato ku danganta ma abin da yake shine koma baya a wajenku, ku danganta shi ga Allah, bayan Allah da yake shine mafi ɗaukakar, shine mafi ɗaukaka a cikin, shine mai ɗaukaka, babu wanda ya kai Allah. Bayan Allah ya sifantu da ɗaukaka, ta yaya za ku danganta abin da kuke gani koma baya ne ya zuwa gare shi, ko kuma ku danganta ma kanku abin da yake shine fifitacce? Malakum kaifa tahkumun, afala tadhakkarun, dan me ba za ku wa'astu ba? Am lakum sultanun mubin, ko ko kuna da hujja bayyananna akan wannan? Fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin, to ku zo da littafin ku in ku masu gaskiya ne. Wato daga cikin jinsin mazhabobin mushrikai shine suka ce Allah yana da ‘ya'ya mata, kuma mala'iku su ne ‘ya'yan Allah mata. Suka danganta mala'iku ya zuwa ga cewa ‘ya'yan Allah ne. To danganta wannan, dukkan wani abu da za ka zo da shi, dalilinsa imma alhis, abin da ake gani, wa imma alkhabaru sadiq, labari na gaskiya, Wa imma an-nazar, ko kuma tunani lafiyayye da ƙwaƙwalwa lafiyayya. Su ne ɗayan abin da yake tabbatar da abu, babu na ukunsu. Mushahada, ka gani, ko kuma labari aka zo aka baka daga wanda yake kana yanke kan cewa ba ƙarya zai maka ba, ka yarda, ko kuma tunani ingantacce, wato al'aqlus sarih, hankali wanda yake fayyacecce. To su ne waɗannan guda uku duk Allah ya kore su gare su. Na farko, ba su ga halittar mala'iku ba, saboda haka babu dalalatul his. Am khalaqnal mala'ikata inathan wa hum shahidun? Ko ko mun halicci mala'iku mata alhali suna gani? Ai ba su ga lokacin da Allah ya halitta ba, ballantana su danganta halittar mala'iku, ballantana su ce yayin da Allah ya halicci mala'iku ya halicce su mata. Babu kuma wani labari na gaskiya da suke faɗa, bal ƙarya ne, tunda Allah ta'ala ya ce: ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallah wa innahum lakadhibun. Suna cewa saboda kiran ƙarya, saboda haka kaga ƙirƙira suka yi, ba labari ne na gaskiya ya zo musu ba. Saboda haka ba su da dalili, dalilus sam'i, wato dalilul khabar sadiq, labari wanda yake na gaskiya, tunda Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin kirar ƙaryarsu suna cewa Allah yana da ɗa, kuma lallai haƙiƙa su maƙaryata ne. To sai kuma dalilin hankali, astafal banati alal bani, yanzu Allah ya fifita mata ne akan maza da har za ku danganta mata ya zuwa gare shi? Saboda haka wannan Allah ya yi ibtalin su ta hanyar annazar, cewa idan kun danganta ma kanku abin da yake koma baya, abin da yake mafifici, ta yaya ba ku danganta shi zuwa ga Allah ba? To kaga Allah shi ya fi cancanta ku yi masa qiyasu shaba. Kamar yadda kuka danganta ma kanku fifiko, to kamata ya ku danganta ma Allah ma fifiko. Sannan kuma shi a kasancewar mala'iku maza ne ko mata ne ta fuskar hankali, wannan abu ne wanda yake mumkin. Hankali ba zai kore, hankali ba zai tabbatar da ɗayan abubuwan ba. Saboda haka kawo dalilin hankali a wannan babin sai dai ta fuskar wannan ƙiyasin shaba, domin zai iya yiwuwa mala'iku su zamanto mata, zai iya zamantowa su zamanto maza, domin hankali zai iya suranta kowane ɗaya daga cikin wannan. Abinda zai tabbatar da wannan samuwarsa. To samuwarsa kuwa shine da labari wanda yake ingantacce ko kuma hujja wadda take ingantatta. To hujjar ita ce babu. Sai Allah ta'ala ya ce: am lakum sultanun mubin, kuna da hujja wadda take bayyananna akan cewar wato Allah ya halicci mala'iku mata? Mecece hujjar? Shine kun ya zamanto wato kuna da littafi wanda yake zai kawo muku labarin ingantacce. Sai Allah ya ce musu: fa'tu bi kitabikum, ku zo da littafin da aka aiko zuwa gare ku, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. To babu ɗaya daga cikin wannan. Wannan yayi ibtalin wato wannan mazhaba ta kafirai da suke sanya mala'iku, da wani jinsi na mushrikai da suke sanya mala'iku a matsayin wato mata kuma 'ya'yan Allah, suke ba su uluhiyya kuma tare da wannan. Allah ta'ala ya ce: wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu lil wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallu sabil. Wa yawma yahshuruhum wa ma ya'budu, ta suratu Saba, wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi thumma yaqulu lil mala'ika a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Yayin da Allah, a ran da Allah zai tara su tare da waɗanda suke bauta man ba Allah ba, sai ya ce ma mala'iku: waɗannan su ne suka kasance ku ne waɗannan suka kasance ku suke bauta ma? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljin. To lokacin ne za su barranta daga gare su, sai a'a, ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bari su dai sun kasance suna bauta ma aljanu ne. To daga cikin jinsin wannan, ɗaya daga cikin mazhabobin kenan, Allah ya yi ibtalinta da dalalatul his da kuma dalalatul kadhib, wato dalalatul khabar sadiq da kuma dalalatul aql sarih. To sannan Allah ta'ala ya ce:
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين.
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, kuma sun sanya nasaba, dangantaka tsakaninsa da aljanu. Aljinna anan malamai sun yi saɓani, malaman tafsiri suna da ƙauli uku akai. Suka ce aljinna mala'iku ne, wato sun sanya dangantaka tsakanin Allah da mala'iku, suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Ƙauli na biyu kuma suka ce wato a mala'iku dangantakar Allah da wato sun sanya dangantaka tsakanin Allah da aljanu, aljanu waɗanda suke ba shaiɗanu ba, suka ce su kuma wai surukan Allah ne, wato su ne suka haifi. Shine aka ruwaito Sayyidina Abubakar ya yi munakasha da wani daga cikin irin waɗannan mushrikai da suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, sai ce to wace ce uwar? Sai suka ce sarawatul jin, wato a manya-manyan aljanu waɗanda suke ba shaiɗanu ba. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ambata daga cikin irin abin da suke faɗa na mummunan mazhabarsu, wato sun sanya nasaba, wato alaƙa ta nasaba tsakanin Allah da kuma aljanu. Allah ta'ala ya ce walaƙad alimatul jinna, kuma haƙiƙa lallai aljanu suna sani, innahum lamuhdarun, su waɗanda za a halarto ne zuwa ga azabar Allah, za a halarto da su ga baki ɗayansu a ranar alkiyama a cikin azabar wuta. Saboda haka ta yaya za a yi su zamanto suna da dangantaka ga Allah, gashi kuma za a halarto da su zuwa ga azaba? Wanda yake da dangantaka da Allah, ai Allah ba zai azabtar da shi ba, inda sun kasance suna da nasaba tsakaninsu da Allah. To amma Allah ta'ala ya ce walaqad alimatil jinna, haƙiƙa aljanu lallai suna sani, a sanne suke cewa su za a halarto da su zuwa ga azaba. Shi yasa kun ga waɗanda aka ce suke yin sihiri, suke cewa dukkan mai sihiri sai ya yarda cewa azabar Allah gaskiya ce, kuma shi wuta zai shiga, cikin wannan azabar zai shiga, saboda sai aljanu sun gaya masa cewa sihirin ba zai aiki ba sai ya yarda kan cewar wato akwai azab, akwai Allah, kuma akwai azabar Allah, kuma shi wuta zai, wannan azabar ita zai shiga. To kaga Allah yake faɗa anan cewa aljanu suna sane. Wannan faɗin shine abinda Allah ta'ala ya ce walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun sani duk wanda ya sayi sihiri ba shi da rabo a ranar lahira, ma'ana ya san cewa wuta zai shiga. To Allah ya tabbatar da wannan da wato taukidi da kuma lam wadda take shimfiɗa akan rantsuwa, walaqad alimatil jinna, haƙiƙa aljanu suna sane, innahum lamuhdarun, cewa su haƙiƙa tabbas su waɗanda za a halarto ne zuwa ga azabar Allah. To yayin da suka zamanto suna da wannan sanin, ta yaya za a yi su danganta kansu ya zuwa ga Allah kamar yadda mushrikai suke faɗa? To sai Allah ya tsarkake kansa da kansa, yace subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yasifun, ga abin da suke sifantawa da shi na ɗa da kuma danganta nasaba a gare shi. Shine kama yadda Allah ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Badi'u samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Sun sanya wato sun sanya ma Allah ababan tarayya, kinnai ababan tarayya sune aljanu, wa khalaqahum, bayan kuma Allah shi ya halicce shi, wa kharaqu lahu banina wa banatin, suka kirkiri ƴaƴa maza da ƴaƴa mata ga Allah. To.
Allah ya tsarkake kansa ya ce subhanahu, subhanallahi, subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Nan kuma Allah ya ce subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah ga abin da suke aikatawa, illa ga abin da suke sifanta Allah da shi. Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah masu ikhlasi. Su kan bayin Allah masu ikhlasi wato ba su sifanta Allah da abin da bai cancance shi ba. Wannan wato abin da ake ce ma a larabci istithna al-munqati, tunda ba a su ba sa cikin waɗanda bayan Allah zaɓaɓɓu, su ba sa cikin waɗanda suka sifanta Allah da abin da bai cancance shi ba, da abin da Allah ya tsarkake kansa gabarinsa. To sai Allah, amma da Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, wato amma bayin Allah, ai lakinna ibadallahi al-mukhlasin, sai dai su bayin Allah al-mukhlasin tsarkakakku wanda Allah ya tsarkake, su ne mala'ikun Allah da kuma bayin Allah muminai. Su kam wato su ba sa a cikin waɗanda suke sifanta Allah da abin da bai cancance shi ba. Ko kuma a bisa ƙira'an Nafi', illa ibadallahi al-mukhlisin, sai bayin Allah waɗanda suke masu tsarkake Allah da bauta, su kam suna tsarkake Allah ga barin abin da waɗannan mushrikai suke sifanta shi da shi. Sannan Allah ta'ala ya ce fa innakum wa ma ta'budun, to ku mushrikai da ku da abubuwan da kuke bauta ma, ma antum alaihi bifatinin, ku ba masu batar da wani ba ne ga Allah, gabar wato ya bar Allah. Wannan tahqir ne, wulaƙanta su ne da cewar da su da gumakan nasu ba masu wato fitinar da wani ba ne su kawar da shi hanya, su tabar da shi akan wato su zamanto sun cutar da shi, sun raba shi da Allah, su yi masa abin da Allah Maɗaukakin sarki bai kaddara masa ba. Shine annabi Allah ya mana hikayar annabawan Allah kamar yadda annabi Nuhu ya ce fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Ku hada al'amarinku da abokan tarayyan naku, sannan kada al'amarin naku ya ba ku wani bakin ciki da damuwa, sannan ku yi hukunci a kaina, kada ku saurara mu. Haka annabi Nuhu ya gaya ma mutanensa. To nan Allah ta'ala yake faɗa ma, yake wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kiran mushrikai kan cewa da su da abin da suke bauta ma wato ba masu ikon batar da wani ba ne ga barin tafarkin Allah, dan yayi ibtalin camfin su na kan cewa duk wanda ya zagi gumaka to wani abu mummuna zai same shi. Kamar yadda Amir ibn Tufail ad-Dausi yayin da ya musulunta ya zo ya gaya ma matarsa cewa ya musulunta, sai ta ce masa kaifa taf'alu bisibya min dhi shara, to yaya za ka yi da yara akan gunkin zushara? Gunkin zushara suna cewar duk wanda wato ya zage shi ko ya masa tawaye to ciwon kuturta ko ciwon baras ko makanta za ta same shi. Saboda haka shine ba za ka ga suna sanya a waɗansu irin kambu ko waɗansu irin rataye-rataye da kan cewa shi wannan gunkin ba zai same su ba. To ganin ya musulunta, kuma musulunci yana nuna kan cewa waɗannan gumaka ne ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, kuma suna ganin wannan nau'i ne na zagi ga gunki. Sai matar take jin tsoro, to ya za ka yi da 'yan ƙananan 'ya'yanmu da abin da zai iya samun su daga wannan gunki zushara? Shine sai ya watsar da wannan magana taka, ya musulunta kuma ba abin da ya same su. To wannan ishara ne ga cewa da mushrikai da abin da suke bauta ma su ba masu fitinar wani ba ne ga barin Allah jalla wa'ala, illa man huwa salil jahim, sai dai wanda yake mai ƙonuwa, mai shiga cikin wutar jahim, shine kawai zai zamanto sun samu sultani a kansa, saboda dama can ya riga ya taɓe, ya riga ya bi hanyar 'yan wuta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma shaiɗan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin, bayina baka da wani iko a kansu sai dai waɗanda suka bi ka daga cikin ɓatattu, waɗanda yake sun bi, wato waɗanda suka bi shaiɗan dama su ɓatattu ne, to su ne wannan illa man huwa salil jahim, sai dai wanda yake mai ƙonuwa a cikin wutar jahim, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi domin su, wato domin ya ƙonu. Saboda haka ya zamanto Shi mai bin shaiɗan ne, halinsa irin na shaidanu, ya ga gaskiya ya take. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila, wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Idan sun ga dukkan aya ba za su yi imani da ita ba. In suka ga hanyar bata to sai su riƙe ta tafarki. In suka ga hanyar shari'a ba sa bin ta tafarki, saboda abin da ke cikin zuciyarsu na wato kullatar sharri da rashin alkhairi. Don haka suka zamanto su kam mushrikai da gumakansu za su fitine su, su raba su da Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu wani daga cikinmu, wannan magana ce ta mala'iku Allah yake hikaya. Su ne daga cikin illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah masu ikhlasi tsarkakakku. Allah ya ce sai ka ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu wani daga cikinmu face yana da matsayi sananne. Babu wani daga cikinmu, mu mala'iku, inji Allah yake faɗan abin da suka ce, face yana da matsayi sananne, ba zai ƙetare shi ba. Wa inna la nahnu safun, kuma mu ne masu yin sahu sahu. Wa inna la nahnu musabbihun, kuma mu ne masu tsarkake Allah. Allah ya ce faɗi wannan suna yaban kansu. Akan me da me suke yaban kansu? Da bautar Allah, da ganin girman Allah, da tsarkake Allah. Su ne masu wato babu wani daga cikin face yana da makami sananne. Ya zo a hadisin Abi Dharr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqati sama, sama ta yi ƙugi, wa huqqa laha an ta'id, ya cancanta ta ƙugi. Ma biha miqdaru arba'a asabi illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah aw qa'ima. Sannan ya karanta wannan ayar wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu wato miqdarin wurin ɗan yatsa guda huɗu a sama face akwai mala'ika ya sanya goshinsa a ƙasa yana sujada ga Allah ko yana tsaye. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu wani daga cikin mu face yana da muqami sananne. Muqatil a cikin tafsirinsa ya kawo kissa, amma ban ga isnadinta ba, wadda take nuna, take ba da labarin haditha da ta faru a daren Mi'raj, cewa lokacin da mala'ika Jibril suka yi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kai inda Sidratul Muntaha, dan a nan ne ya ga mala'ika Jibril ganinsa na biyu a surarsa ta halitta. Sai mala'ika Jibril ya ƙyale shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Jibril, za ka ƙyale ni a nan wajen ni kaɗai? Sai ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ya ce ba wani daga cikin face yana da matsayi sananne, ba zai ƙetare nan wajen ba. Amma sallallahu alaihi wasallam ya ƙetare nan inda ya munajati da Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Babu wani daga cikin mu face yana da matsayi sananne. Ya zo inda matsayinsa ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya yi munajati da Allah jalla wa'ala. To Allah ya yabe su da wannan. Kun ga wannan yana daga cikin wato tawali'u, mutum ya san kansa. Allah ya nuna mana wannan cewa kowa ka san kanka. Ya ce babu wani daga cikin mu face yana da matsayi sananne. Ka san matsayinka cewa kai bawa ne, shi kuma shine Ubangiji. Sanin ka kan cewa kai bawa ne shine zai baka wato yanci daga bautar wani wanda ba Allah ba. Ka san kan cewa baka da sani, shine yake da sani. Sanin kan cewa baka da sani shine yake da sani, Allah Maɗaukakin sarki zai baka sani. Ka san cewa kai ba kowa ba ne, shine mai iko, shine mai girma, sai Allah ya baka ɗaukaka. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kai dan Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi. To babban sharrin ɗan adam shine yana sanya ma kansa abin da ba nasa ba. Yayin da yake sanya ma kansa sifa irin ta Allah, to sai ya shiga cikin rigima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce al-kibriya uridai faman naza'ani fihi qasamtuhu. Shi jin girma, inji Allah, ya ce nawa ne, wanda duk yayi jayayya da ni akan wannan, to sai na wato sai na halaka shi. To wannan a cikin dukkan wani abu, ka san matsayinka, Kuma kai itirafi da shi, sai ka zauna lafiya da Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka irin abin da yake ba mu cikakkun bayinsa. Amma yayin da ka ce kai za ka ɗauki wani abu na sifar Allanta, ko kuma ka wuce matsayinka na kan cewa kai bawa ne, to lokacin nan ka jawo makanka. To sannan Allah ya ambaci sifa ta biyu ta wato kirari da mala'iku suka yi makansu, wa inna la nahnu safun, mu ne masu yin sahu sahu a cikin sallah. Kun san surar da wannan ta buɗe, wasafati. Allah ya rantse da masu yin sahu sahu, masu jere, wato masu jera kansu a sahu a cikin ibada, a cikin bautar Allah. Shine muka ambaci hadisin Jabir ibn Samura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala tasuffuna kama tasufful mala'ika, ba kwa yi sahu ba kamar yadda mala'iku suke yin sahu? Suka ce, wa kaifa tasufful mala'ikatu ya rasulullah, ya mala'iku suke yin sahu ya rasulullah? Yace, yutimmuna sufufal mutaqaddima wa yutimmuna sufufal mutaqaddima wa yatarasuna fi saf. Suna cika sahu na gaba sannan su haɗe a cikin sahu, su haɗe, ba wannan yana nan ba, wannan yana nan, wannan yana nan, a bar kafa inda shaidanu za su shiga. To mu ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu aka ba mu wannan falala. Domin kamar yadda ya zo a hadisin Hudhaifa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan al'umma fuddilna ala nasi bi thalath, an fifita mu akan mutane da abubuwa guda uku. Daga ciki ya ce wa ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika, an sanya sahun da muke yi kamar sahun mala'iku. Shine a farkon surar muke cewa yanzu da zaka duba ka ga yanda Ka'aba ake nunowa lokacin, musamman yanzu da ake sallar tarawih ɗin nan, ka ga sahun nan, kai kana ganin wannan ka ga jalala, ka ga izza, ka san cewa akwai sha'ani a nan wajen, akwai ganin girman Allah, akwai bautar Allah. Amma za ka haɗa wannan da rangajin da Yahudawa suke a Wailing Wall, ko kuwa da zama a bencina da Nasara suke a wajen bautarsu? Babu wata al'umma da take da wannan sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka mala'iku suke. Kuma kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daura da Ka'aba akwai Baitul Izza a sama ta farko, yanda yake saiti a Ka'aba da zai faɗo kan Ka'aba zai faɗo. Kamar yanda mala'iku, kamar yanda muke yin sahu a cikin sallah ko muke tsawaf, su ma haka suke a sama, a sama. Shi yasa wannan al'umma, al'umma ce wadda take mai albarka, al'umma ce wadda babu kamarta. To sannan Allah ya ce wa inna lanahnu musabbihun, kuma mu ne masu yin tasbihi, mu ne masu tsarkake Allah. Babu al'umma da take tsarkake Allah irin al'ummar musulmi wajen kadaita Allah da tauhidi da nisantar shirka, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya su akan nisantar shirka da ban girma ga Allah shi shi kadai, ba tare da an nuna cewa wani yana da wani juzi'i na uluhiyya tare da shi ba, ko da kuwa wato daga cikin annabawa ne, ko daga mala'iku, ko daga bayin Allah salihai. Ku duba kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da taguwarsa da ana dawowa daga yaƙin Tabuk, taguwarsa ba a ganta ba. Munafukai suka rinka yadawa suna cewa to kun ji wanda yake ce muku labari yana zuwa masa daga sama, taguwarsa ta bata, an neme ta an rasa, shi ma bai san inda take ba. Labari ya kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku duba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, don ku san yadda wannan al'umma aka ɗora ta akan tafarkin tsarkake Allah. Ya ce ni annabin Allah ne, ba na sani daga ilimin gaibu sai abin da Allah ya sanar da ni. Kuma taguwar tana bayan bishiya a waje kaza, ku je ku ɗauko ta. Yanzu mu da irinmu ne irin na wannan zamanin sai a ce mu za ku ce mu haka, ku je ga ta can a waje kaza. Lokacin nan mutum zai nuna kansa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake nuna mana, sai ya nuna mana Allah don ya tsare mana tauhidi. To kun ga wannan haka mala'iku suke. A wani tafsirin an ce wannan maganar wato muminai ne, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, babu wanda daga cikin mu face yana da matsayi wanda yake sananne, ba zai ƙetare shi ba ta da'awar allanta ko a wato ya ƙetare matsayinsa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na bauta. Da kuma wa inna lanahnu safun, mu ne masu yin sahu a bisa hadisin Jabir, da kuma mu ne masu yin Tasbihi. To sannan Allah ta'ala ya ce wa in kanu la yaqulun. Na'am. Wa in kanu, an karanta an rama. Wa in kanu la yaqulun, kuma haƙiƙa su kafirai lallai suna ta faɗi, suna ta cewa, domin shine ma'anar fi'lul mudari', sun kasance suna ta cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, da a ce wato alqur'ani ya kasance a gare mu daga wato littafi ya kasance a gare mu min al-awwalin, daga wato manzannin farko waɗanda suka zo da littattafai, da mu ma an ba mu littafi irin na daga wajensu, wato mun zamanto mabiyansu, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mu ma mun zamanto bayin Allah tsarkaka. Ai wato da mu ma suna nuna cewar ai saboda rashin littafi ne ba su yi imani ba, kuma littafin ba wai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, suna son a ce a littafi irin na waɗanda yake suka gabata, kamar aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum, an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin, aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum. Wannan da'awa suke yi, suna cewa ai jama'a biyu magabatan mu su aka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, da mu ma an ba mu littafi da mun fi su shari'a. To Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. To a nan wajen sai Allah suka ce da an ba mu littafi da sun kasance suna ta faɗa, wato akai akai suke faɗa, da mu ma an ba mu littafi daga manzannin farko da mun kasance daga cikin bayin Allah waɗanda suke wato masu ikhlasi, ko kuma bayin Allah waɗanda suke tsarkaka. Sai Allah ta'ala ya ce fa kafaru bihi, to sun kafirta da littafin. Gashi littafin ya zo amma sun kafirce. To sai Allah ya ce fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani. Wannan irin wannan narko na Allah a ɓoye, me za su sani? Duk inda hankali za ka ɗauka ka ji wannan ya isa ya keta zuciyar mutum da tsoratarwa. To irin wannan haka Alkur'ani yake. Shi yasa za ka ga yayin da suka ji wani lokaci za su rasa yadda za su, kamar yadda Rabi'a ibn Amir ya zo da ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta farkon suratu Fussilat, ya sa hannunsa a bakinsa da ya ce fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud. Sai ya sa hannunsa a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na haɗa ka da Allah da zumunci, kai shiru, na haɗa. Dan gani yake yi a lokacin sa'iqa din ce za ta, aradu din ce za ta faɗo masa. To nan Allah ta'ala yayin wannan narko ya ce fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani. Me za su sani? Allah ya ɓoye wannan abu, amma ka san cewa wani abu ne babba. To sannan Allah ta'ala ya ce
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Allah ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin. Haƙiƙa kalmar mu, wato maganar mu inji Allah, ta riga ta gabata ga bayin mu manzanni. Mecece wannan maganar? Innahum lahumul mansurun. Su lalle haƙiƙa dana lahumul ghalibun, kuma haƙiƙa rundunoninmu lallai su ne masu rinjaye.
Fatawalla anhum hatta hin, dan haka ka kauda kai ga barinsu har sai wani lokaci. Wannan da ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan sura, kamar bara'atul khatma ce, abinda za a ce kusan kulasar abinda surar ta kunsa. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana manzannin nan guda shida su ya zo a wannan sura, wanda Allah ya bayyana yanda ya taimake su, da yanda Allah ya tsirar da su, da yanda Allah ya bar musu kyakkyawan ambato da gaisuwar aminci. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi sunnarsa tare da manzanninsa, ya ce kalmarmu ta riga ta gabata ga bayanmu manzanni. Kalmar Allah ita ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Abinda Allah ya faɗa, wato ita ce kalmar Allah at-takwiniya al-qadariyya, wadda da ita Allah yake halitta kuma da ita yake kaddara abu. In Allah ya ce ma abu ka zamanto, sai ya zamanto a inda Allah ya nufe shi, a inda ya san shi kuma ya nufe shi, ya tsara shi. To Allah wannan kalma tasa ga bayinsa, wato ya yi ta ne domin bayinsa manzanni. Wannan lam ɗin ai domin su ya yi wannan magana cewar innahum lahumul mansurun, lallai su wallahi su ne waɗanda yake za a taimaka ma. Allah ya yi rantsuwa akan wannan, ya riga ya faɗe ta. Saboda haka wannan bishara ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah zai taimake shi, cewa shi shine wanda Allah zai taimake shi. Wa inna jundana, kuma wannan bishara ce ga muminai. Rundunoninmu su ne, wato rundunar Allah masu tsayawa wato akan al'amarin Allah da amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne muminai. Lahumul ghalibun, su ne masu rinjaye. Ai su ne masu rinjaye da hujja, su ne masu rinjaye a nan duniya da nasara, su ne masu rinjaye a ranar lahira. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah zuyina lil ladina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. An ƙawata makafirai rayuwar duniya kuma suna yin ba'a, suna izgili ga muminai. Waɗanda ku suka ji tsoron Allah suna sama da su ranar alkiyama. To duk yana daga cikin galabar cewa ranar alkiyama rundunonin Allah su ne a sama, kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki ya bamu labari a farkon kissar, qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Muminai za a ce musu ba za ku duba ba, sai su duba su ga kafirai da suke musu izgili suna cewa yanzu kuku ne kuke imani cewa bayan mun zamanto kasusuwa da turbaya za a dawo da mu a yi mana hisabi? Sai a ce to ku zo ga su can kuna ganin su, kaga suna sama da su. To sai Allah ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatawalla anhum, ka kauda kai ga barin su, wato bayan ka isar, saboda ilimin da Allah ya baka da yaƙinin da kake da shi cewa kai ne wanda Allah zai taimake ka, kuma mabiyanka su ne masu rinjaye. Saboda haka zaka damu da abinda makiyanka suke ce. Fatawalla anhum, juya, wato kauda kai ga barin su, ƙyale su, rabu da su, hatta hin, zuwa wani ɗan lokaci ne, zuwa wani ɗan lokaci ne. Shi yasa duk mai haƙuri ya dogara ne da ilimi. Haƙuri sai da ilimi ake yin sa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wali rabbika fasbir, saboda ubangijinka kai haƙuri. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Da ilimi na sanin Allah ne kake haƙuri. In ka kaga wannan abinda zai sanya ka ya Rasulullah kai haƙuri shine abinda Allah ya gaya maka ɗinnan, kalmar Allah da ta riga ta gabata. Wa absirhum, kuma ka kalle su, ka dube su, wato ka ga abin da zai faru gare su yayin da azaba za ta sauka a kansu. Fa sawfa yubsirun, su ma da sannu za su gani, za su ganka, za su ga abin da Allah zai maka. In ba Allah ba, waye zai faɗi wannan? Yana tabbatar da manzansa sallallahu alaihi wasallam akan abu. Kuma fa wannan duk a Maka ne ake faɗa. Yanzu yaƙin Badar ba abin da ya faru ba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya a kansu, ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ya ce kun samu abin da Allah ya muku alkawari gaskiya, ni na samu abin da Allah ya mani alkawari gaskiya. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa absirhum, ka dube su, ka kalle su, su ma da sannu za su kalle ka, su ga yadda Allah zai yi da kai. Kuma ya Allah ya yi da shi, Allah ya ɗora shi a kansu.
Sannan Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilu. Wato kamar za a kaddara, to an ce a ƙyale mu har zuwa wani lokaci, to ta zo mana, ai ba ta zo ba. Sai Allah ya ce to da azabar tamu ne suke gaggawar ta zo, azabar tamu suke gaggawar ta zo don rashin imani. Bal har ma faɗa suke yi, ba har faɗa suke yi, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim. Har faɗa suke ai mana ruwan duwatsu daga sama ko kuma a zo mana da azaba mai raɗaɗi. Da suka faɗi wannan, sai Allah ya yi musu raddi, ya ce fa idza nasala bi sahatihim, idan azabar Allah ta sauka a farfajiyar gidajensu, wato a filin gidajensu, a inda suke, fasa asbahul mundarin, to wayewar garin waɗanda aka yi musu gargaɗi ta ɓaci. Wato wayewar garin waɗanda aka yi musu gargaɗi ta munana, domin bisa al'ada waɗanda ake kawo musu hari da sassafe ake kawo musu hari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ma Khaibar hari da asusuba, dan bayan an yi sallar asuba bai kai hari ba sai da ya ce a saurara a ji ko za a ji kiran sallah. Da ba a ji kiran sallah ba, sai aka zaburar da mayaka, aka dumfara cikin wato gidajen mutanen Khaibar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, kharibat Khaibar, inna idza nasalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzari. Yace Khaibar ta ruguje, Khaibar ta zo ƙarshen ta zama kufai. Mu idan muka sauka a farfajiyar mutane, to wayewar garin waɗannan waɗanda aka gargaɗe su ta munana. To wannan wa'id ne, narko ne da ban tsoro. Sannan Allah ya sake cewa wata walla anhum hatta hin, kuma dai ka kau da kai gabarinsu har zuwa wani lokaci. Wa absir, ka duba, fa sawfa yubsirun, su ma da sannu za su duba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. To bayan wannan sai Allah ya ambaci, ya tsarkake kansa da kansa, yace to tsarki ya tabbata ga ubangijinka, ubangijin buwaya, gabarin abin da suke sifantawa da shi. Ya yabi kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace babu mai son yabo irin Allah, dan haka ne ya yabi kansa da kansa. La ahada ahabba ilaihi almadhu min Allah, min ajli dhalika madaha nafsa. A irin wannan Allah yake yaban kansa, yace subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga ubangijinka. Kuma a cikin wannan akwai nuna kulawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wanda ake tsarkake shi ɗin nan ubangijinka ne, naka ne, naka ne ya rasulullah. Ubangijinka tsarki ya tabbata a gare shi, kuma shine ubangijin izza da yace innahum lahumul mansur. Ka ce zaka je kai itirabi, ka ce zaka je ka ce baka yadda ba, ko zaka ɗauki placard ka je ka ce kana zanga zanga, baka gan shi ba ma, ballantana ka ce zaka je kai masa itirabi. Wa salamun alal mursalin, kuma gaisuwar sallama akan manzanni. Can an ce salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin. An ambace su, to nan duk sai Allah ya hada su ga baki ɗaya, gaisuwar aminci ga dukkan manzanni, dukkan manzannin Allah, saboda abin da suka zo da shi na tsirar da al'umma daga duhu zuwa ga haske, daga halaka zuwa ga tsira, daga miyagun ɗabi'u zuwa ga kyawawan ɗabi'u, daga camface-camface zuwa aƙida ingantacciya, daga bautar wani Allah da rashin ‘yanci zuwa ga ‘yanci da bautar Allah shi shi kaɗai. Saboda wannan abin da suka zo, Allah ya musu gaisuwar aminci daga kansa. Sannan ya ce walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. To kun ga Allah madaukakin sarki, kamar yadda Ibn Ashur ya ce, ya rufe surar da yin yabo a gare shi, a kansa, sannan da kuma yabo da gaisuwar aminci ga manzannin Allah, wanda ta hanyar su ne aka san Allah, aka san tsarkin Allah. Sannan yayi kuma yayi godiya, ya ambata mana mu yi godiya ga Allah saboda irin ni'imomin da Allah ya yi mana na shiriya da nasara da ni'ima a duniya da lahira. Ka duba dai abin da muka karanta na ni'imomin da Allah ya yi, wanda har Allah da kansa ya ce limithli hadha falyamalul amilun. Saboda irin wannan dukkan masu aiki su je su yi aiki, saboda hakika Allah ya yi kyakkyawan tanadi ga bayinsa muminai. Wannan an ruwaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa in dai ya zauna a majalisi, in ya zo tashi, in aka gama majalisin, yakan yi wannan, wato yakan karanta waɗannan ayoyi guda uku: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadisin ba marfu'i ba ne, amma mawqufi ne ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Babu laifi, shi yasa zaka ga waɗansu malamai sukan haɗa ta tare da kafaratul majlis. Kafaratul majlis ita ce ta zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam daga gare shi cewa babu waɗansu mutane da suka zo wani majalisi suka zauna a cikinsa, sannan kafin su da suka zo tashi suka yi wannan kafaratul majlis: subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, tare da godiya gare ka, muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai, muna neman gafararka, muna tuba ya zuwa gare ka. To duk abin da ya faru a wannan majalisi na yasasshen zance da kurakurai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da shi kafara, ya yafe musu. Haka zalika idan kuma addu'a ce ko karatun Alkur'ani ko sallah, idan mutum ya yi, sai ya zamanto wannan kalmomi kamar hatami ne, wato abin da kai na addu'a ko na kyakkyawan aiki sai ya zamanto kamar a envelope aka sanya shi. To abin da ake rufe envelope ɗin da shi shine wannan kafaratul majlis ɗin. To kuma aka haɗa da abin da ya zo daga hadisin Sayyidina Ali, sai a haɗa dubin, ya zamanto an faɗi waɗannan kalmomi na yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi da gaskiya. To kun ji dai wannan sura, Suratul Saffat. Kun ji yanda kuka kasa haƙura in alaramma yana jan baki sai kun bi shi, saboda yanda daɗinta yake, yanda take, babu zancen cewa wannan ko waƙa ce ko huɗuba ko zube ko risala, duk wani uslubi na Larabci babu irinsa a inda Alkur'ani yake. In ka ji shi yanda yake tafiya, sai ka ga wannan menene wannan ne. To shine Alkur'ani. Allah ka ba mu albarkarsa, Allah ka haska zukatanmu da haskensa. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka saboda albarkar majalisin Alƙur'ani wanda kake saukar da sakina a cikinsa, mala'iku suke lulluɓe shi, kake ambaton wanda suke cikin wannan a wajen waɗanda suke wajenka. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah sarkinmu, Allah ka ba shi lafiya da zaman lafiya, Allah ka taimake shi, kar ka yi taimako a kansa, Allah ka yi masa shiri, kar ka yi shiri mummuna a kansa, Allah ka ba shi nasara, kar ka bayar da nasara a kansa. Allah ka sanya albarka a cikin mulkinsa. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka sa albarka a wannan gari namu. Allah ka ba da kariya da zaman lafiya ga wannan gari namu. Akwai ƴan uwa wanda suka nemi mu yi musu addu'a. Akwai wata baiwar Allah wadda za a yi mata aiki a kafa gobe a ƙasar Misra. Muna roƙon Allah ka ba ta lafiya, Allah ka sa a dace. Akwai ɗan uwa wanda shi ma ya je Misra har ya dawo akan neman magani. Muna roƙonka Allah ka inganta masa lafiyarsa. Ƴan uwanmu wanda suka yi mana wasiya muke te musu addu'a akan Allah ya ba su lafiya a wannan majalisi, muna roƙonka Allah ka amsa addu'o'inmu, Allah ka ba su lafiya. Akwai ƴan uwa waɗanda suke neman addu'a akan waɗansu harkoki nasu na kasuwancinsu, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka ba Allah ƴan uwanmu na Falasɗin da suke fama da zaluncin Yahuda, muna roƙonka Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su rinjaye akan maƙiyansu. Su kuma waɗannan maɓarnata, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka dakusar da kaifinsu, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, wanda suke taimakon su Allah ka taɓar da su. Allah, muna roƙonka waɗanda suka ɗauki makami a wannan ƙasa tamu suke kawo razani a garuruwanmu da hanyoyinmu da kasuwanninmu, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka tsare wannan gari namu daga sharrinsu. Sauran garuruwan musulmi da suke fama da sharrinsu, Allah ka yi musu maganinsu. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina a cikin wannan ƙasa tamu. Allah, 'yan siyasan wannan al'umma, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su ya zuwa ga abin da zai gyara wannan ƙasa. Allah ka shirye su ya zuwa ga abin da zai sa su sauke amana. Allah ka kawar da su daga son zuciya da cin amana. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai inganta rayuwar wannan al'umma. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.